Ainihin shanu idan adadinsu ya kai 40 kenan, shanu ba a cire zakan shanu sai su kai 40, a kiyaye da kyau. Sabanin ainihin a ya so shi abuwan shanu sai sun kai ainihin 30. Shanu idan suka kai daga 30 za a fara ba da mai zakkansu. Shanu idan suka kai ainihin 30 za a fara ba da zakkansu. To idan suka kai 30 za a fara ba da zakka. Da haka a nan wannan ruwaya din sai kai bayanin min kulle 40 musinna, daga cikin kowace ainihin 40 za a ba da mai musinna. Bayan cewa kamar yadda muka sani a cikin ainihin rakuma shanu suna fara daga 30 ne, amma sai ya yi bayanin cewa daga 40 ne, saboda daga 40 40 suka kai 40 din, ko 200 ko ainihin 500, daga nan za a kasa su gida 40 40 ne. Kowace 40 sai a cire mai shekara ainihin 2 a ciki. An gane da kyau, ita ce musinna a cikin kowace 40. Idan kuma aka yi su 30 30 ne, wanda ainihin shanu tana fara daga nawa? Daga 30 ne. In an yi su 30 30 ne, nan ko za a cire ainihin mai shekara musinna ne dai. An kiyaye da kyau. Ma'ana in za ka sa su 30 30 ne ko kuma 40 40, abin da za a cire shine mai musinna. An kiyaye da kyau. To wannan ainihin wato bayanin da ainihin za wannan hadisi zai mana bayani kenan. Idan suna 40 40 40 sai a ba da ainihin musinna. Idan suna 30 30 sai a ba da ainihin abin da ake kan tabi'a. Tabi'a ita ce ainihin mai shekara ɗaya. Tabi'a ita ce mai shekara ɗaya. An kiyaye da kyau. Kamar idan muka koma cikin karatun da muka baya, muka ce bintu makhad ita ce mai shekara ɗaya kenan ko? To a nan a cikin shanu mai ainihin mai shekara ɗaya ana kiranta mai tabi'a. An kiyaye da kyau, ita ce tabi'a. Da haka ainihin Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika ni zuwa ga ainihin ƙasar Yaman, wa amarani an akhudha min al-bakari, sai ya umarce ni na karɓa daga ainihin wato shanu, min kulli 40, daga kowace 40, ma'ana idan su adadin suna da yawa sai a kasa su 40 40 40, a cikin kowace 40 sai a cire mai shekara musinna, mai shekara 2. An kiyaye da kyau. Wa min kulli 30, kuma daga cikin kowace 30, ma'ana idan an yi su 30 30 ne, sai a ba da tabi'an mai shekara ɗaya namiji, au tabi'atan, ko kuma mai shekara ɗaya mace. Jama'an kiyaye da kyau. Da haka wannan ita ce ka'ida yadda ake ba da ainihin zakan shanu. Kenan idan mutum yana mallakan ainihin shanu, garken shanu wanda ba su kai 30 ba, babu zakka a kai. Wanda ba su kai 30 ba babu zakka a kansu. Sai ko da 29 ne babu zakka a kansu, sai sun kai 30. Daga 30 ne zakka ke kamawa. Idan suna adadin su 30 ne, sai ka ba da ainihin mai shekara ɗaya a ciki, ita ce tabi'a. Idan kuma sun kai 40 sai ka ba da mai musinna. Idan sun kai 500 sai ka raba su gida gida, 40 40 ko kuma 30 30. In ka yi su 40 40, to kowace 40 sai ka cire mai shekara 2, ita ce musinna. In ka yi su 30 30, a kowace 30 sai ka cire wa tabi'a, ita ce mai shekara ɗaya. Don mai mallakan ainihin shanu haka zai ba da zakka, zai cire zakansu. An kiyaye da kyau. To mun zo ƙarshen abin da ya shafi ɓangaren ainihin shanu. A zakatul ganam, zakan kuma abin da ya shafi tumakai ko awakai. Iyakata alganam ana nufin akuyoyi da shanu da ainihin raguna. Tumakai ko ainihin awakai su ne alganam, domin hukuncin su ɗaya ne. An fahimta da kyau, rayuwarsu da siffar halittarsu iri ɗaya ne. Da haka sai aka kira su alganamu. Da haka dangin ganam su ne tumakai ko awakai, duka su ana kira su alganam. Sai ma ne ce annisabu wa miqdarul wajib. Annisabu wa miqdarul wajib. Nisabin tumakai da awakai nawa, sai sun kai adadi nawa? Sa'annan idan sun kai adadi din, wa miqdarul wajib, gwargwadon nawa ya kamata a cire na zakka daga cikinsu. An kiyaye da kyau. So su kuma ainihin tumakai da awakai din, su ma adadin su sai sun kai 40 ake cire musu zakka. A kiyaye da kyau. Rakumi muka ce sai sun kai nawa? 5. Shanu sai sun kai 30. Su kuma tumakai da awakai sai sun kai 40. An fahimta da kyau, sai sun kai 40. Nan kamin mu Ci gaba da wani ainihin bayanai, bayanan zai fito, amma bari mu ajiye wani ta bayani domin fahimci bayanin gaba. Zai yi kana da tumakai da awakan a hade, zai yi kana da ɓangaren raguna suna da ainihin adadi, an ce sun kai mai 40 ko? Zai yi ɓangaren raguna suna da ainihin adadin su 10 ne, amma ɓangaren akuyoyi kuma sun kai 30. In ka hada su sun kai nawa? 40. Zai yi ko ɓangaren ragunan suke da ainihin ɓangaren 30, akuyoyi suke da ɓangaren 10, in ka hada su zama 40. Zai yi kuma sun zama 20 20 ne, 40 din. To yaya za a cire zakkansu? Za mu yi bayani a nan, a kiyaye wannan gaba din. An fahimta da kyau, a kiyaye wannan gaba din. Malace ana Anas, an rawaito daga ainihin Anas, Anas dan Malik, anna Ababakar radiyallahu anhu, lalle Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Kada mu manta wannan ruwaya ta Anas da ita ce dai wancan ruwaya, doguwar ruwaya ce da aka ainihin malik aka karkasa su kowanne ɓangaren shanu, ɓangaren tumakai, ɓangaren kuma ainihin wato rakuma, amma ruwaya ta tana da tsayi. An fahimta da kyau. Zai ce an Anas, an rawaito daga ainihin Anas, anna Ababakar radiyallahu anhu, lalle Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kataba lahu faridata sadaqa, ya rubuta masa ainihin farillan zakka. Kataba lahu faridata sadaqa, Abubakar ya rubuta wa Anas farillan zakka lokacin da aka tura shi ya je ya karbo zakka, allati amara Allahu rasulahu, farillan zakkan kuma ita ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta da ainihin ya umarci al'umma ta yadda za su ainihin su ba da zakka, kuma idan suka tashi ba da zakkan ga yadda za a bayar. Kenan umarnin daga ainihin Allah subhanahu wata'ala ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da al'umma cewa ga dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore masa dukiya ga yadda zai ba da zakka. Da aka ce allati amara Allahu rasulahu, wanda ainihin Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga manzansa sallallahu alaihi wa sallama. A cikin wannan wasiƙa din da ainihin Abubakar Siddiq ya rubuta zuwa ga ainihin wato Anas dan Malik, ko ya aika zuwa ga Anas dan Malik, cewa ita ce ainihin Allah subhanahu wataala da kansa ya ainihin jibinci wato umarni ta yadda za a ba da zakka da yadda za a ba da zakkan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin ya ajiye shi, ya yi wa al'umma bayani akan ta. Ga bayanin kamar haka: wa fi sadaqatil ganami, a cikin zakkan ainihin alganam. In an ce alganam, tumakai ko awakai, akuyoyi da raguna kenan. In an ce alganam, a kiyaye da kyau. Wa fi sadaqatil ganam, a cikin zakar alganam, fi sa'imatiha, a cikin waɗanda suke kiwo a daji. Sa'ima, dabbobin da ake fita da su a je a yi kiwon su a waje, su sha ruwan Allah, su ci ciyawar Allah. An fahimta da kyau, ba katange su aka yi aka je gida ba, ake kiwon su a gida ba, kai ne kake zuwa ka yi wahala ka nemo abin da za su ci ba. An kiyaye da kyau, akwai bambanci. Ina ce wancan sati mun yi bayanin su. Akwai bambancin dabbobi wanda kai zaka fita ka je ka nemo, ka yi wahalar nemo abin da za su ci, ka siyo a kawo maka daga ƙauye abin da za su ci, ruwa sai ka sa ma a irin ruwan da za su sha ma, ka sa musu kame katai da za kada su samu matsaloli, sai ka ainihin katange su ba sa fita waje. Sa'an nan ya zanto kuma a sa'an nan bayan wannan akwai kuma dabbobin da su ba musu irin wannan, su ana fita da su jeji ne, su je su ci ciyawa, su sha ruwa. An fahimta da kyau. To kaga kenan akwai bambanci tsakanin wa'ancan da wa'annan din. Duk da cewa akwai malamai da suke ganin cewa dabbobin da ake kiwon su gida ba akwai zakka a ciki, amma zance mafi inganci, waɗanda ake kiwon su a gida aka katange su a gida, kai da kake wahalar su kake kawo musu abinci da abin shan su, babu zakka a kai, babu zakka a kai. Amma wanda za su fita waje su je su yi sha ruwan Allah, korama ko menene ko ciyawa su ci, wannan akwai zakka a kai. Sa'an nan za mu zo mai bayani a nan kuma gaba, a kiyaye wannan kuma bayani, kada idan na manta ma tunatar da ni. Bambancin ɓangaren ainihin kuma rakunma ko dabbobi, shanu ne, tumakai ne, a rakunma ne, suna kiwo a gida, ana kiwo su a gida, sannan kuma ana fita da su waje. Ana fahimta da kyau, ana riƙe, ana kiyaye, wato an katange su a gida, suna kiwo a gida, sannan kuma ana kuma fita da su waje su ci abincin Allah, sannan kuma suna cin abinci wanda kai ka tada da musu. Akwai bambanci su kuma nan kuma ana ba da zakka ko babu zakka, shi kuma maganganu a kansa za mu zo a gaban da za mu yi bayani Nan kuma akai Allah ya sa mu dace. Malaka wa fi sadaqatil ganami, a cikin zakkar ainihin tumakai, a fi sa'imatiha, a cikin waɗanda ya kace sa'ima, waɗanda ake kiwon su, a cikin waɗanda tumakai ko awakai da ake kiwon su, idza kanat 40, idan adadin su ya kai 40, tumakai ne ko awakai, zallan raguna ne ko zallan akuyoyi, ko kuma a'a a hade suke, an kiyaye da kyau, idan dai adadin su ya kai 40 ila 20 wa mi'a, zuwa 120, to za a ba da shatun, akuya ɗaya. Iya an ce sha, ana nufin akuya ko rago. An fahimta da kyau? Kuma ana nufin ka ba da ta mace ake maka aka fi so. An fahimta da kyau? An fi so ka ba da ta mace domin shi wanda za mata zakka din, shi ma zai iya yin kiwon dabbobin, ita ma ta haihu masa. Sai dai idan ba ka da mace sannan za ka ba da namiji. An kiyaye da kyau? Amma asalin abin da ake so ka ba da zakka na dabbobi, ka ba da mace, wanda ainihin za ka ba da ainihin ta mace. Da haka ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, wato ainihin daga cikin kowace, wato ainihin adadi da raƙuma, ainihin wato tumakai ko awakai, idan suka kai daga 40 zuwa 120 za a ba da sha. Ma'ana idan suka kai 100 za a ba da nawa? 140 za a ba da nawa? Akuya ɗaya. An fahimta da kyau? Daga idan suna 50, mai 50 ma shi ma ɗaya zai bayar. Idan suna 100 shi ma ɗaya zai bayar, har sai ɗari da nawa? 20. Ma'ana hukunci baya canjawa daga 40 zuwa nawa? 120, hukunci bai canja ba, akuya ɗaya za a bayar ko rago ɗaya. Jama'a, ana fahimta da kyau? Ba ana nufin mai 40 zai ba da ɗaya, mai 100 ya ba da kaza ba, a'a, daga adadi daga 40 zuwa 120 ɗaya za a bayar. Jama'a, an fahimta da kyau? Ma'ana mai 40 zai ba da ɗaya ne, mai 60 zai ba da ɗaya ne, mai 80 zai ba da ɗaya, mai 100 zai ba da ɗaya, har zuwa mai 120, duka su ɗaya za su bayar. An kiyaye da kyau? Fa idza zadat ala 20 wa mi'a, amma idan suka karu akan 120 nan, wannan 120 sai suka karu, ko da ɗaya suka karu 121 misali. An kiyaye da kyau? Ila mi'ataini, zuwa 200, daga 121 zuwa nawa? Zuwa 200. To shatani, za a bar akuya guda biyu ne ko rago biyu. An kiyaye da kyau? Za a ba da shatani, daga nan guda biyu za a bayar. Jama'a, ana fahimta karatu da kyau? Guda biyu za a bayar. Sa'an nan ya ce, fa idza zadat ala mi'ataini, idan suka karu akan 200 din, a kiyaye da kyau, bai ce ayin dari kaza ba, a'a, idan suka karu akan 200, ma'ana 201 zuwa sama. An kiyaye da kyau? Fa idza zadat ala mi'ataini, idan suka karu akan 200 din, ma'ana 201 ila 300, zuwa 300, daga 201 zuwa, ban da 200, 200 zuwa ainihin kasa biyu za a bayar, amma 201 to wannan zuwa 300, fa fiha thalathun, to guda uku za a bayar. An kiyaye da kyau? Uku za a bayar. Fa idza zadat ala 300, idan suka karu akan 300 nan, 300 nan suka karu 301 kenan, fa fi kulli mi'a, to daga nan tunda sun karu akan 300 ko, to yanzu yawan su ya fara, sun fara karuwa, to daga nan sai a dawo baya, a cikin kowace 100 sha za a ba da akuya ɗaya. Daga nan maimakon a ce 300 zuwa 301 zuwa 40, zuwa 400, za ka ba da misali huɗu, za ka ce to shi da sun kai 201 zuwa 300, za ka ba da nawa? Akuya guda nawa? Uku. To da sun karu akan 300 nan, sai ka dawo ɗari, idan suka karu sai ka kasa su kashi 100, 100, 100. Daga nan a cikin kowace 100 sai ka ba da nawa? Sha, akuya ɗaya ko rago ɗaya. Idan mai kiwon akuyoyi ne zalla, akuya ɗaya zai bayar. Idan mai kiwon ainihin raguna ne ko zai ba da mai rago ɗaya, tinkiya ɗaya. An fahimta da kyau? Abin da zai bayar kenan. Ana fahimta da kyau? To wannan shine ainihin bayanin da ainihin yanda ake ba da zakka din. To sai malai ce to haka zaka riƙa ci gaba da ainihin bisa wannan bayani. Yace fa idza kanat sa'imatu rajuli, amma idan wato dabbobin kiwon naka sun kasance Naqisatan min 40 sha min naqisatan min 40, wato sun ragu daga 40 din shatan da akuya ɗaya, shatan wahida. Idan ta ragu da akuya ɗaya ko ra'ayi ko tunkiya ɗaya, an fahimta da kyau. Idan ai an ce daga 40 suke mai ake ba da zakkan, sai aka samu nakisa, aka samu tawaya min 40 daga 40 din shatan wahida, sai aka samu babu ainihin tunkiya ɗaya a ciki, ma'ana ba su kai ba, ana nufin 39 kenan. To falaysa fiha sadaka, babu zakka akai, illa an yasha rabbuha, sai kai mai dabbobin idan ka ga dama ka bayar. Jama'a an fahimta da kyau, sai idan ka ga dama ka bayar. Da haka idan kana cikin Muwatta na Imam Malik, da ainihin aka wurin ba da zakka din, wani da ya zo zai ba da zakkansa, zai zo zai ba da zakka, sai zanto sai dabbobin nasa ba su kai adadin da ya kamata a karɓi zakka ba, amma duk da haka sai yake da kwaɗayin ya ce ya ba da ba zakka, sai ce a'a ba zan karɓa ba, ya ce ba zai karɓa ba. Sai ya koma ya samu manzan Allah, manzan Allah ce ya karɓa, to ya karɓa. Kuma kame ya dawo manzan Allah ya rasu. Wannan tun zamanin manzan Allah kuma kenan. Ka duba inda ake so a nuna maka cewa ashe zakka ba wai ana ko tunani ne a ƙwace dukiyar daga ainihin su mawadatan ba, ƙoƙari ake yi a karɓa daga ainihin mawadata a baiwa talakawa domin talauci ya ragu. Hikiman da yasa ake ce a ba da zakka saboda ainihin talauci ya ragu a cikin al'umma, ko da kowa bai wadata ba dai zanto akwai gwargwadon irin yadda zaka dan kama wani abin da zaka iya yi. Kada ya zanto gaba dai ana zaune kana zube haka dai zanto kowa ana cikin talauci. Amfanin zakan ka bai ka doko ka bai wa talaka mabukaci, shi ma idan wani abu, shi ma ka dan rage masa nauyi, amfanin kenan, taimakon juna ne. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan idan Allah subhanahu wataala ya hore maka dukiya ta zakka, ta kuɗi ko ta menene, ka yi ƙoƙari ka ba da zakka. In kai haka ne ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki kanka, kuma sa'an kuma ka taimaki shi wannan talaka din. Jama'a an fahimta da kyau, Allah ya sa mu dace. To wannan shi ne abin da ya shafi ɓangaren ainihin dabbobi da ake karɓar zakka a cikin su. Waɗanda ba a ambata a nan ba babu zakka a kansu, irin su agwagi da sauransu ko da su kaji, wannan babu zakka a kansu. Daga waɗannan su ne ake ba da zakka a kai. To idan mun fahimci wannan ruwaya din ko waɗannan hadisan baki ɗaya, kamar yadda ainihin mun riga mai bayani dangane da ainihin waɗannan hadisan baki ɗaya, to sai yanzu ko abin da ya rage mana, shurutu wujubi zakati fil mawashi. Shurutu wujubi zakati fil mawashi, wato sharuɗan wajibcin zakka a cikin waɗannan dabbobi din, almawashi, dabbobi din, dangin raƙumma ne, shanu ne, tumakai ne ko awakai. An fahimta da kyau, suna almawashi, sharuɗan zakkansu. An fahimta da kyau. Sa'an nan ya sunan shi gona, idan manomi ne kai, duk waɗannan sharuɗan baki suna a shiga karkashinta. Me sharadin karɓan zakka, ko ta noma ne ko ta dabbobi ne? Shi haka kawai za a karɓa ko tana da sharadi? Tana da sharadi. Sai ma ce al'awwal, na farko, an-nisabu, na farko nisabi, wa huwa wadih, wannan kuma ainihin a bayyane yake, a fili yake, fil ahadith sabiqa, a cikin hadisan da muka suka gabata mun riga mai bayani cewa nisabin raƙuma sai sun kai nawa? 5. Nisabin shanu sai sun kai 30. Nisabin ainihin akuya ko raguna kuma sai sun kai 40. Kaga wannan nisabin a fili yake a cikin wayanda muka yi bayani akai, kuma kowanne sai sun kai nawa ake ba da zakansu. Mun riga mai bayani cikin wayannan hadisai din. Asani na biyu, an yahula alaiha alhaulu, sai shekara ya zagayo akan dukiyarka. Anan ana nufin dabbobi ko kuma ana nufin dukiya ta naira? Eh?
Da dabbo da kuɗin duka, dukiya ai duka ya haɗa da kuɗi da
Idan ana maganar akan dukiyar, ai misali ai shanu ba su, dabbobi ba su da lalle a ce sai sun yi shekara. Su ana nufin mai adadi ne. A kai da kyau, su dabbobi adadi ne, ba kowace shekara, adadi ne. In suka kai, ma'ana farkon bayarwa din, idan suka ainihin kai adadi kaza, za ka fara mai ba da ainihin zakka a kaza din. To daga wannan lokacin ne za su fara ɗaukar shekara.
Ƙaruwar su fito da kansu.
Eh?
Sun dabbobi ƙaruwar su fito da kansu ba su shekara ba.
Karuwansu, yawwa. Ana fahimta da kyau. Zaka wannan shine abin da ya kamata mu fahimta da kyau.
To malam,
In ka fahimci karatuka da muka yi baya, bai kwata ka tabe ka yi wannan tambaya ba. A yanzu inda tambayar da yake shine, idan mutum ya so dabbobin adadin su 40 a lokacin zai ba da zakka? Wa zai ba mu ansa a ciki?
Ana nufin mai kiwo ne.
Akwai zakka ko babu zakka?
Ba zakka. Ba zakka.
Ina barin tambayan bayan. A wanda ya san dabbobi 40 misali lokaci ɗaya, akwai zakka ko babu zakka?
Babu.
Ba ji abin da kace ba. Ba kai bai kace babu zakka. Magana da ka faɗa haka yake. An fahimta da kyau. Tunda babu zakka a kai, kaga sai sun yi shekara.
Ana ba mai kiwo ake ba.
Tunda yanzu ka so su ai. An fahimta da kyau. Kamar kuɗi ne muka bar wancan karatu da muka yi, kan mallaki miliyan 10 a yau, kuma zakka na kawai miliyan 1 misali, babu zakka a kai. Ka fahimta?
Na fahimta, akwai dalilin da ya sa ni tambaya amma
To madalla, Allah ya sa mu dace. Dan haka zaka dabbobi idan zaka bayar a lokacin farko, akwai abin da baka gane ba ne malaka tambaya.
A'a, na fahimta.
Yawa. A idan dabbobi a lokacin farkon bayarwa na ranar farkon bayarwa, wanda sai sun kai adadi kaza, daga nan ne za a yi amfani shekara shekara, sai a duba adadi sun kai nawa, sun kai nawa, sun kai nawa, sai ka rinka cirewa. Ana fahimta da kyau? To wannan shine bayani. Idan naira ne kuma ko dala ne ko menene, da ranar da kan mallaki yau, inda yau kan mallaki tiriliyon yau, babu zakka a kai sai shi yayi shekara. Kuma ana fahimta da kyau? A daidai lokacin da mai miliyan da zai ba da zakka, kai ko ka mallaki tiriliyon yau, to babu zakka a kai sai ya kai ne shekara. Wannan shine adalci ta musulunci, a kiyaye da kyau. Amma kada mu manta a wancan karatu da muka yi, mun bayani akwai malamai su ganin cewa akwai zakka, amma muka ce zance mafi inganci babu zakka a kai. Zance mafi inganci babu zakka a kai. A dan haka malai ce an yahula alaiha alhawl, dukiyar ka zanto shekara ya zagayo a kai, dabbobi ne ko menene, an kiyaye da kyau. Likaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda manzala sallallahu alaihi wa sallama ya ce la zakata fi malin, babu zakka a cikin dukiya hatta yahula alaihi alhawlu, har sai shekara ya zagayo a kai. An kiyaye da kyau. Mun karanta wannan hadisi a baya, wanda kuma wannan hadisi ma ya inganta daga ina cikin Sahih Ibn Majah. Sa'an ainihin wato Imamu ainihin Qurtubi da Imamu Baihaqi duka su ainihin sun rawaito wannan ruwaya ta inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, dukiya idan kan mallake ta sai ta yi shekara, sa'an nan ta ka bayar. To idan kace sai ka yi shekara din, a kiyaye da kyau, sai ta yi shekara din, wani lokaci ne ake nufi, yaya ake gane shekara? Da watanni nawa? 12 ko? Da watanni 12 ta ce me? Shekara ɗaya. Wani misali yanzu muna cikin Rabi'ul Awwal, muna cikin Rabi'ul Awwal, sai yanzu ya mallaki dukiyar, sai an yi nawa? Wata goma nawa? Sha nawa?
Sai wani rabin aure ya zo.
Sai wannan
Eh?
Sai wani
watan ya zo, sai Rabiul Awwal ya zo.
Sai wani Rabiul Awwal ya shigo ko? Sai a ba da me? Sai a ba da zakka. Daga nan zai ba da zakka. Wani kaga nashi shekarar kenan, wani kuma nashi a cikin Muharram ne, wani kuma nashi kaza ne, kowa da irin nashi. To yawanci ana mai da shi cikin azumi ne saboda falalan ba da zakan kuma cikin azumi. To amma ana a kiyaye da kyau, amma ana a kiyaye da kyau, akwai abin da malamai suke magana kansa. Idan zakka yawanci ana mai da shi cikin azumi ko? To mai da shi a cikin azumi ne yana da fuska guda biyu, yana da ainihin fuska guda biyu. Fuska ɗaya ya inganta, fuska ɗaya bai inganta ba. Za ka kiyaye da kyau. Idan zakkan da za ka bayar ya zanto ka bayan azumi ne, misali kai yanzu ka mallaki dukiya, dukiyanka a cikin watan Rajab ko mu ce Sha'ban ka mallaka, yanzu sai an yi nawa? Sai an yi wani Sha'ban kenan ko Rajab, ko ba haka ba, yayi nawa? Shekara ɗaya. To yanzu idan aka zo aka yi Sha'ban, za yi me? Za yi shekara, za ka ba da zakkanka, ka yi daidai, baka da matsala akan wannan matsala, akan wannan gabanin, a kiyaye da kyau. Amma sai zanto da kan mallaki dukiya din daga cikin watan Sha'ban, ko kuma mu ɗauki mu yi amfani da Ramadan, saboda yawancin Ramadan ne mabukata suka fi yawa ko? A lokacin mabukata suka fi yawa, mu yi amfani da kalmar Ramadan. To idan ka mallaki dukiya ta Ramadan a cikin watan Ramadan, ko in ce da wani misali ya kamata mu ɗauka, kamin ka mallaki dukiya misali kamin da Ramadan, mu yi amfani da Sha'ban, mu yi amfani da Sha'ban, ka mallaki dukiya a cikin Sha'ban, sai Sha'ban za ta yi me?
Shaban ne. Ta zagayo.
Za ta zagayo, za ka ba da mai zakka. Wannan ta yi daidai. Abin da ya kwata daga Ramadan sai mai Sai Shawwal. Sai kan mallaki dukiya a cikin Shawwal. Shawwal ne yake so ne amfani da shi. Mu yi amfani da shekarar da ke an mallaki dukiya a Shawwal. Yanzu sai Shawwal ta shigo sannan za zakka ta yi za ta kama. To yanzu shekara ta zagayo, sauran wata ɗaya ta yi mai Zakka ta kama a dukiyar naka.
Ya kama.
Ya halatta ka jawo ta baya ka ba da zakkan a cikin watan Ramadan. Wannan ittifaqul ulama. Saboda mai amfanin talakawa da imani da kake da shi zai iya sa ka yi wannan. An fahimta da kyau?
Wata 12 ya zama wata
Ya zama wata 11. Kai kuma kai haka ne domin taimakon talakawa, domin babu mai iya yin wannan sai wanda ya fahimci zakkan wajibi ne a kansa. Allah ne da manzansa suka umarce shi ba da zakkan. An fahimta da kyau? Wani zai bayar da saboda ta yana bayarwa, wani kuma zai bayar saboda Allah. To wanda ke bayar saboda Allah zai iya jawo ko da wata biyu ne, jawo ta baya ya bayar, ya halatta. Jama'a, an fahimta da kyau? Inda wata 10 dai aka yi sannan ka ga cewa wannan watan nan talakawa suna cikin damuwa, bari in jawo nawa maimakon ta yi wata 12, na kawo da dawo da ta wata nawa? 10, domin na ba da zakka, ta halatta. Domin dukiyar ta kace musulunci baka mai shekara 12 ko wata 12, amma sai ka kalli maslahan talakawa sai ka jawo abin baya, ba karawa kai ba, jawo shi baya kai ka rage wata 2 a ciki domin taimakon talakawa, ya halatta. Inda bai halatta ba shine ka yi wata 10 kana kallon Shawwal ne sai ka ce barin karan ba da ita da cikin Zulka'ada, wannan bai halatta ba. Ba magana biyu kenan, an kiyaye da kyau. Ya halatta ka jawo baya ka bayar, amma bai halatta ka tura a gaba ba. A kiyaye da kyau. Da haka masu hannu da shuri da aka kana tura Alhaji Zairu. A kiyaye da kyau wallahi.
Ya ciro ya babu kawai malam.
Haka ne. To Allah ya samu dace. Mu ma Allah ya bamu, mu ma mu bayar. Jama'a, ba ji a ci abu ba. In ba kuma ba kwa so sai da wa'annan da ke ta nuna ta shi kenan. Ni fata da zai karatu ko ba da zakka, ba wai zai karatu ko ba ne ba.
Allah ya
An gane da kyau? Allah ya samu dace. Da haka a koda shi ka dinga tunanin kai Allah baka ka bayar, amma ba wai kullum a rinka baka ba. An fahimta da kyau? An ce hannun da ke sama ya fi hannun da ke mai kasa. Zaka kullum ka rinka tunanin wata rana a ce Malam Ismail ya zauna ya muna karatu alhaƙuƙatun na tare ya gama kwata jama'a kowa ya zauna ga zakka kowa. Haka ake buƙata. Amma ba wai kuma ka zo ka kasuwa kuma zaga ka akrama kallah kuma ga zakka kullum ka akrama kallah zakka, kai baka ta duwa Allah, kai baka kawo, kai baka bayar, kana gama wa gama ta tare ga zakka na nima yau. Jama'a, an fahimta da kyau? Da haka kowa tashi, wanda ko zai samu ne a lokacin da muka tashi muka zara dansa, kowa ya riga ya shiga kasuwa gwargwadon abin da kake samu, naira 1 taro ko wannan karkare na su, kana roƙon Allah ya sanya albarka ciki, shikenan. Jama'a, an fahimta da kyau? Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsara mana ta yadda ake ba da zakka sai ta yi shekara. Sharadi na biyu kenan. Sharadi ta uku, an takuna sa'ima, dabbobin su kasance as-sa'ima, wato waɗanda ake kiwo su a ina? A daji, ake fita da su kiwo, su ne as-sa'ima. In baka gane as-sa'ima sai ma ce ai ra'iyatan fil kala'il mubahi, ita ce wacce take kiwo a cikin ciyawa, wato wata a halattacciya. Don an baita da kyau, ba wai ka kai ta cikin gonan wanda cinye gonan wani ba ta yi mai, ka kai ta inda ake kiwo. Akwai dabbobi inda gwamnati take ainihin baiwa ainihin makiyaya ko wa yanci so su yi kiwo a nan wurin, kada su je su ci haƙƙin wani a dawo ana rigima. To ba irin wannan ake nufi ba. Daga akwai inda suke da yanci so su yi kiwo, to irin wannan su je su yi kiwo a nan wurin, su ci abin ruwan Allah, su ci ainihin ciyawan Allah. Su ne ra'iyatan fil kala'i al mubahi, ita ce ta yi da kiwo ainihin a cikin daji, wata ta ci duk ganyen da ta ainihin wato Allah subhanahu ya tsarar a cikin wannan daji din. Aksara al'ami, sama da shekara, ma'ana a zanto tana kiwo sama ma da shekara tana kiwo. An fahimta da kyau? A nan an ce aksara mai al'am, sama da shekara, ma'ana ya zanto shekara da shekara 2, shekara 3, duk ina take, duk a daji suke kiwo. Wannan akwai zakka a kansu. Likaunihi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Fi sadaqatil ganami, a cikin zakkar ainihin tumakai ko awakai, fi sa'imatiha, a cikin waɗanda suke fita kiwo, idza kanat 40, idan adadin su ya kai 40, ila 20 wa mi'ati shatun, zuwa 120, akwai za ba da ainihin akuya ɗaya ko ainihin wato tunkiya ɗaya. An fahimta da kyau? Ai mun karanta hadisin a baya. To a nan gaban nan ko na wa qawlihi, da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa fi kulli iblin sa'imatin, kuma a cikin kowace ainihin wato rakuma sa'ima, fi kulli 40, idan kowace rakuma idan suka kai 40 na sa'ima, mun ce sa'ima wanda suka fita kiwo kenan ko, a cikin kowace 40 za ba da wato ibnatu labun, za ba ta ibnatu labun. Bai ce ibnatu labun? Ibnatu labun a cikin rakuma mai shekara nawa? Ban ji ba. Mai shekara nawa? Mai shekara 2. Ibnatu labun ita ce mai shekara 2. An fahimta da kyau? Wato Ibnu Makhad ko ibnatu Makhad ita ce mai shekara 1, wacce ake ainihin wato nakudan a bayanta. An riga an haife yazunta, an haife ta, amma yanzu uwar tana mai tana nakuda, ita ce mai shekara 1. Ibnatu labun ita ce wanda ainihin har an haifi kanwanta ana shayar da ita. An fahimta da kyau? In ya ce labun daga ainihin allaban, daga nono ne, uwar tana shayarwa. Ma'ana yanzu an haifi wani, amma da aka haife shi din har an yanzu kuma gashi an haifi dan kaninsa, kanin nasa ana shayar da shi a yanzu. An fahimta da kyau? To in aka tashi ba da zakka, shi wannan wadin shi za ba da zakkan shi, saboda ana shayar da wa? Da kaninsa. To a daidai wannan lokacin wannan wadi yana shekara nawa kenan? Shekara 2. Jama'a an fahimta da kyau? Shi ne ibnatul labun. Da haka manzala saka cewa wa fi kulli iblin, a cikin kowace ainihin wato ibil, kowace ainihin rakuma, sa'imatin, wacce take fita kiwo, fi kulli 40, a cikin kowace 40, ibnatu labun, za ba da ibnatu labun, ma'ana mai shekara 2. An kiyaye da kyau? Ita ce mai shekara 2. To a nan kamar da muka yi bayani a baya, nan ma da ce an ta kuna sa'imatan ay ra'iyatan fil kal'il mubahi akthar al'am. Ya zanto dabban tana kiwo a cikin shekara, mana saboda shekara ma tana kiwo. To a gaban a baya da na kawar ta bayani, zai yi dabban tana kiwo a gida, zai yi ko ana kiwon ta a gida, zai yi ko ana kiwon ta a ina? A daji. Ma'ana ko wani lokacin kuma ana iya hada su biyun gaba ɗaya, a riƙe su a gida, a katange su a wuri ana kiwon su. Sa'an wani lokaci kuma a fita da su. Wani lokaci ana iya ba da zakka a ciki ko babu zakka. Akwai zakka a wani lokacin kuma a wani lokaci kuma babu zakka. Wannan shine magana abin nan, magana biyu. An fahimta da kyau? Idan karin bayani in ka karanta al-Istizkar na Ibn Abdul Barri ya kawo bayanai da kuma zakka na kuma ainihin na yani a sunan shi da sharhin na da aka yi na Muwatta Malik, za ka iska wannan bayanan baki ɗaya. A dangane da dabbobi da suke kiwo, sai malamai suka ce za a iya ba da zakkansu, zai yi kuma ba zai ba da zakkansu ba. Ta yawan lokaci idan aka duba ya kace sai sun kai shekara ake ba da zakka ko kamar da muka da muka yi bayani, in suka yi shekara, ma'ana lokacin ba da farko din suna 40 za ba da mai zakka, daga nan shekara shekara za ba da mai zakka. Sai zanto an yi kiwon su gida wata 6, daji wata 6, babu zakka akai, babu zakka akai. Saboda sun yi gida nawa? Wata 6, waje wata 6, babu zakka sai in kaga dama. Amma idan kiwon da kai din wata 7 suna waje, wata 5 ko suna gida, akwai zakka. Saboda akasarin kwanakin kowace ne suka sha, suka ci a ciyawa din ko suka ci abinci din na Allah ya fi yawa, ba naka ba.
Wanda ya fi yawa.
Wanda ya fi yawa. Idan kuma adadin yawansu abin da suke wata 8 ko wata 7 suka yi a gida, to kaga babu zakka a ciki. Jama'an kiyaye da kyau. To
Malam, kamar wanda suke dabbobin da suke, za ka ga wani yana da shi zai ba ta kiwo tun daga safiya har zuwa wurin yamma an fita da su. To da an dawo da su kuma za a ba su abinci a gida, suna gida. Da safe za a zuba kwanukan, to wa'annan akwai zakka?
Akwai zakka tunda suna fita yi.
Suna fita ne.
An fahimta da kyau, amma adadin fitan su ya zanto shi yafi yawa.
Ya fi yawa wannan.
An fahimta da kyau, da mun kiyaye wannan bayanin da su muka yi abin bayanin nan, to wanda yanda ake ba da zakan kenan. Dan haka kada ka ɗauka cewa ya ce sa'ima, ma'ana wanda suke fita daga to ai ina kuma kiwon su a gida, zaka ce ai la'akari da ɓangaren kuma adadin fitan su da kuma adadin dawowansu, ma'ana riƙe su, ba magana da dawowansu ba, kada a kiyaye, ba fitan su dawowansu ba. Wani lokacin kwanakin wani watan baki dai ma watakila suna gida, ka samu su abinci da watakila wata 2 wata 3 ba sa fita, wani watan ko wata 2 wata 3 kuma suna waje, baka da abincin gida amma suna mai suna fita saboda lokacin ainihin damina ko lokacin abin nan akwai ciyawa da wannan suka fita za su ci za su samu lafiya. An fahimta da kyau. To irin wannan idan suka fita kaga wannan watannin baki da suna ina, suna waje suna ci abinci. Wannan shi muke magana akai.
Malam, akwai abu da kiwon da ake zamani kan masu gidan gona, ana zuwa kamar daji a gidan gona, za ga wani nan zai shuka ciyawa, don ciyawa ta ƙara shi ake kwashe su a kai su wannan wurin. Haka ake kiwon su, wannan akwai zakar su.
Wanda ainihin aiki irin ta zamani ga ainihin misali ga su an katange su.
Za zamani aka kange su.
Na'am.
Kai ruwanka ne, ciyawanka ne, amma a daji suke.
Na'am. Amma
Eh, ruwanka ne, ciyawanka ne.
ciyawanka ne, ta yi dama ka katange su ta yadda babu mai shiga a ciki, babu wata dabban da ke shigo a wurin, ai na mallakan ka ne.
Ruwanka ne.
Misali mukaddara nan masallacin nan, mukaddara nan masallacin nan shine filin da ka ainihin ka ware ko ka siya a hannun gwamnati ko a wani wurin wanda ka katange su a ciki kake kiwon dabbobinka.
Yawwa. An ware.
Wannan ciyawar da ke cikin baki da kai kake zuba ruwa ka kake kulawa saboda kada ya samu ai gon ai ka katange su, ai babu wani dabba da zai shiga ciki, ba za ka yi wani dabba ya shiga sai naka.
Aka zuba, eh. Sai ka cinye su wannan za a mai da su gida.
Babu zakka a ciki.
Amma kuɗin su take zakka.
Eh, kuɗin su akwai zakka.
Kuɗin su akwai zakka.
A kiyaye da kyau. Yanzu ba mai bayani muka ce gida babu zakka akai ba, gidan haya. Amma in ka samu kuɗin hayan yayi shekara akwai zakka ko babu zakka? Muka ce akwai zakka. Haka ne muke abin da muke bayani akai kenan. Ana fahimta da kyau. Wannan shine bayanin. Allah ya sa mu dace. Sa'an nan wannan shine sharadi ta yanda ake ba da zakka ta ainihin dukiya ko ta irin dukiya da muke mallaka. Malace ma la yu'khadhu fi zakka, kuma abin da ba a karɓar zakka a ciki. Akwai abin da ko kana mallaka kuma za ka bi zakka a ba shi babu zakka a ciki. Ma la yu'khadhu fihi fi zakka, a cikin abin da ba a karɓar zakka. Daga cikin ga ayin muna bayani daga abubuwan da ake karɓar zakka ta yanzu ko ba a karɓar zakka a cikin wasu abu wato dabbobi din. To wannan cikin ruwaya din, ga wata ruwaya din, an Ibn Abbas, an daga ainihin Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman. A kiyaye da kyau. An Anas dan Abdullahi dan Abbas yana ba da labari cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika ainihin wato Mu'az zuwa ainihin Mu'az ainihin zuwa ga Yaman. Kala sai annabi ya ce da shi a cikin wani hadisi, ya ce wa iyyaka wa kara'ima amwalihi. Bayan manzo Allah sai ya tura shi, lokacin da manzo Allah zai aika shi zuwa ga ƙasar Yaman, ƙasar Yaman mun san cewa akwai Yahudawa a nan wurin, akwai Kirista na wurin, suna na wurin, sannan akwai ainihin wato waɗanda kuma musulmai kuma ƴan kadan ne. Da manzo Allah sallallahu zai aika shi, sai manzo Allah ya ce da shi, zan aika ka zuwa ga ainihin wata kasa, wato ƙasar Yaman kenan, zuwa ga ainihin waɗanda ahlul kitabu suna ciki. Aw falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Farkon abin da zaka kira su zuwa ga gare shi shine ainihin shaidawa babu abin bauta bisa cancanta tsewa sai Allah. Idan fa inhum ata'uka, idan suka maka da'a suka amsa wannan kalmar shahada din, fa akhbirhum anna Allah farada alaihim as-salawat al-khams fil layl wal fil yawm wal layla. Ka ba su labari cewa Allah subhanahu wataala ya umarce su da yin sallan guda biyar a cikin yini da kuma ainihin da dare. Sa'an nan ya ce fa inhum ata'uka, idan suka yi maka da'a suka yi karɓi sallah, suka yi sallah din, daga nan fa akhbirhum anna Allah farada fi amwalihim sadaqatan, ka gaya musu cewa Allah ya umarce su, ya farlanta zakka a cikin dukiyarsu, tu'khadhu min agniyaihim wa faturaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓi wannan dukiyar daga mawadata ne daga gurin su a baiwa talakawa. To wannan hadisin, tsayin wannan hadisin shine wannan hadisin. To daga ciki ne ƙarshen hadisin sai manzo Allah ya ce da shi wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ka shedinka ka kiyaye Dukiyarsu wanda fi daraja, kara'im, masu dabbobi su, kara'im amwalihim, dabbobinsu masu karamci, masu mama, masu daraja, ka kiyayi wannan dabbobin. Me ake nufi?
Kamar saniya mai haihuwa.
Idan
Kamar saniya mai haihuwa.
Eh, kamar saniya mai haihuwa. Eh, haka ne. Misali, saniya na haihuwa tana iya shiga ciki, kara'ima amwal. Akwai misali dabbobi idan kana kiwo, dabbobi idan kana kiwon su, kada ka je kai da aka tura ka kare ka karɓo zakka. Ai an magana yadda za a ba da zakka ko? Kada ka je a cikin dabbobin idan ka cire, kai ne kai iya ba da zakka, cire zakkan, sai ka ce to akara maka lawo, tunda ku ne Allah ya hore muku ilimin, kuka aka ba ku kuka da ainihin wannan ilimin, zaka a shiga cikin dabbobin a cire haƙƙin Allah da ke ciki, kamar yadda ainihin ƙasashen waje ake yi. Sai aka tura ka ta cire ainihin dukiyar abin da ke ciki na ainihin rabo, ainihin na kaso na mai na Allah subhanahu wa ta'ala ke ciki, a cire a baiwa talakawa. To in ka shiga cikin wannan dabbobi din, kada ka cire waɗanda suka manya manya da ke ciki ko sassun da ke ciki, su da kara'i. Kada ka cire masu yawan shekaru a ciki wanda kake gan cewa wannan takoshi, an fahimta da kyau, ka kare su da ramammu. To waɗannan manyan su da kara'in, masu karamci, masu daraja, kada ka cire. An fahimta da kyau. Sa'annan idan ka tashi cirewa, kada ka kuma cire ƙanana ƙanana, ma'ana misali mai wata 1 ko wata 2 ko wata 3, ana son a cakuda ne saka-sakiya. Kada ka cire manyan can, kuma kada ka cire ƙanana, saka-sakiya za a cire. Za ka saba za ce wa ila, ma'ana kada ka yadda kana shugaba kai zalunci kenan. Abinda wannan hadisi ke nuna mana kenan. Idan a matsayin ka na shugaba ce ka je, in ka je ka kira su kuma ka karɓi zakkan su, kada ka zalunce su, ka karɓi abinda yake da daraja a wurin su. Ka duba zakkan ma za a karɓa, amma ba wai wanda suke ganin cewa shi ya fi daraja a wurin su, wanda suka koshi ne ba, ba su aka ka cire ba, ka cire waɗanda suke kasa da su. Su ne wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Daga kenan a matsayinka a ƙarƙashin wannan, idan da ka buɗe faɗaɗa wannan hadisi zai shiga a ko'ina, zai shiga kowace babi. A matsayinka na shugaba ne, malami ne kai, shugaba ne a ofis ne kai, wane ne kai, musamman kana gadin dukiya, ka kiyaye dukiyarsu, ka tsare amana, kada ka ainihin zalunci. Kujeran naka kaka yi amfani da kujeran naka ka ci dukiyar amana, a dukiyar ainihin wato ainihin talakawa, kada ka yarda da wannan, ka kiyaye haƙƙin talakawa. An fahimta da kyau. Kaga wani idan aka ce da shi an ba shi dukiya, yana da gadin dukiya, kaga tun daga dukiya a hannunsa ce to ai yanzu ni mu ne wuka mu ne nama, sai abin da aka yi. In gwamna ne sai dan zo zuba muku kotal guda ɗaya, mai kuka zuba uku ne sai zuba ɗaya kawai, ko ya yi ƙoƙari ma ya zuba biyu, ragowa ta uku ne sai a zuba account. An fahimta da kyau. A fahimtar sa tun da ainihin ya yi musu aiki, ai ya ci sauran ba komai, kamar yadda wani ke cewa ai tun da za, in dai za a ci, tun da za, in dai za a muna aiki ba komai, ba gaskiya ba ne. Tun da yana da albashi to bai halatta ci ko naira ɗaya ciki ba, in ya ci siyasa gaban Allah. Jama'a an fahimta da kyau. Matukar za a biya ka albashi a wata, to aka baka dukiya aka ce yi abu kaza da shi, to naira ɗaya bai kwata bai halatta ka ci ba tun da kana da albashi. An fahimta da kyau. To amma dukiyar mu namu yanzu da ake bayar wani ai muna aikin sha da ba dukiya ta zuba ƙasar waje. Wani dukiyar ma kamin a muku aiki da shi sai dukiyar an juya yayin misali wata 6, sa'annan a ɗebo ainihin so shi interest da ke kai din da shi za muku aiki. Abinda ake yi kenan. Ko ma'aikata ne na gwamnati sai a tara ainihin dukiyar, maimakon wata a biya su, sai ka iske wannan dukiyar sai a zuba account. Ba zai biya ma'aikata ba sai kuɗin yayi wata 3 wata 6, sannan ciro kuɗin wata ɗaya a biya ku. Wannan dukiyar da ke interest da ke kai da shi aka biya ku shi, asalin dukiyar na cikin account. To irin wani irin zalunci ne irin wannan. Lokacin da ainihin shi talaka yake kuka yake yaya ta ya zai ga mata ga 'ya'ya ga gidan haya ga su suna da yawa. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi cewa a'atu ajira hakkahu qabla an yajifa araquhu. Ku baiwa ainihin duk wanda dan kwadugo wanda kuka doke shi aiki, ku biya shi hakkinsa kamin ku misa ta bushi. Tabo kuma yanzu sai kuma ka gama aikin ma ba za a biya ka ba, wata ba a biya ka ba, ka rinka bi kana ba da haƙuri. Bayan ai wata 3 kuma aka biya ka wata ɗaya, sai ka ce thank you. Da hakkin ka kuma kana ko cewa kana ko godiya bayan an gama danne ka. Wani lokaci da hakkin ka kana zo kana ba da haƙuri. Allah tsare mu.
Haka wannan ainihin wa an Anas, saboda lokaci, wa na Anas kuma sa'an ruwaya daga ainihin Anas dan Malik, anna Ababakrin, lace lalle Abubakar Siddiq kataba lahu faridatu sadaqa, ya rubuta masa ainihin wato farillan ainihin zakka allati amara Allahu rasulahu, wace Allah ya yi umarni ga manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa la yakhruju min fi sadaqati harima. Idan ka tashi fitar da zakka, kada ka cire ainihin wato wadda ta tsufa, ma'ana mai yawan shekaru, kada ka cire ainihin in ka tashi ki ba da zakka. Jama'a kiyaye da kyau, kai da za ka je karɓan zakka din, kada ka cire tsohuwa wadda ta tsufa a ciki, gajiyayya, ko mu ce ainihin wadda ta daɗe a duniya a cikinsu, kada ka cire ta, saboda lokacin shi wanda ke kiwon dabbobin ya fi ganin darajarta a cikin dabbobin baki ɗaya. Ai ita ce wanda ainihin malam ba ke ba ke cewa uwar garke ko ita ce mai yawan shekaru da ka ce uwar ya kace uwar garke, bayan ina ji da ita kullum za ta ai wacce ita ce uwar garke. An kiyaye da kyau. To irin wannan uwar garke din kada ainihin a taba ta. An kiyaye da kyau. Wala zatu awari, sa'annan kuma kada a cire ainihin mai ido da ko gurguwa. Jama'a an kiyaye da kyau, a cikin zakkan gurguwa ko mai ido ɗaya ba a ba da zakkanta, ita da zatu awari. A kiyaye da kyau. Wala taisun, sa'annan ba za a cire bunsuru ba ko namiji. Wato idan ɓangaren ainihin raguna ne kada ka cire namiji, in ɓangaren akuyoyi ne kada ka cire mai, kada ka cire namiji, ka cire mai mace. Wala tais ko bunsuru kada a cire, ma'ana domin shi ne ke barbaran ake samun karuwa din. Za ka in ka tashi cirewa kada a cire wannan, a cire mace. Jama'a an fahimta da kyau, domin watakila in ya ka cire wani namiji din, watakila bai da wani namijin kuma daban, sai da in shi ne ya yadda a ce a bayar, amma matuƙar shi yana son abinsa to kada a cire wannan. Wala taisun, jama'a an kiyaye da kyau. Yace illa ma sha al musaddiqu, sai shi mai ba da zakkan in ya so a cire wannan namijin babu laifi, amma matuƙar yana buƙatar namiji din, kada ka to ai sai an hada maza da mata ba ko ai mu maza muke so ya kwata cire, kada ka cire sai ya yadda. Ba na abin da ake cewa ita ce ɓangaren ainihin ta mata. Allah ya sa mu dace. Saboda ainihin lokaci mu sai akan wannan gaba, kuskure muka Allah gafarta mana, wannan muka dace da mu da ku Allah ya sanya mana a mizani. A kuma abin da ya rage mana shine idan Allah subhanahu wataala ya kai mu rana wata yau, kamar yadda muka yi bayani ainihin ɓangaren dabbobin tumakai da awakai idan suna a hade, insha Allah kuma za mu yi bayanin su in Allah kai mu rana wata yau.
Allah ya saka da alheri.